Ke damu a yanzu duk inda ka bi mutumin Kano munna suke, baka ga yara abin da suke faɗa ba. Mai kwano ya samu kwano, mai rodi ya samu rodi, kowa ya samu abin da yake.
Wasu suna ganin kamar an mallaka wa mutane abin da bai kan zama halaliyarsu ba.
Eh, su da suka mallaka kan halaliyar su ce kana.
Za ta rushe ginin wani, kaga 'ya'yan musulmi da suka su kwashe bula. Duk wanda ya ci ya ci wuta balbal. Muddar ya shiga kabari wallahi bai sai kwanta ba. Wannan likafani sai an cire shi.
Ai yarjejeniya ba ta ƙarya, takardu ba sa ƙarya, kuma abin da kai a ƙasa a rushe shi ba ƙarya. Duk takardun mu suna nan a ɗaure, a mun ɗauki hotunan mu tuntuni sanda muka karɓi wannan guri da irin ayyukan da muka yi da abin da muka kashe a wannan guri wanda ya tafi biliyoyin naira. Mun kuma umarci lauyoyinmu da su gaggauta gabatar da ƙara a gaban kotu ta tarayya domin a yi mana haƙƙinmu da tozartawa da aka yi mana.
Kace na ce na ƙara ɗaukar zafi game da rusau ɗin da sabon gwamnan jihar Kano mai girma Abba Kabir Yusuf ya ɗauko domin yin gyara a cewar gwamnatin a cikin jihar. Yayin da wasu ke suka suke ganin wannan dawo da gwamnati baya ne kuma wato almubazantar da dukiya ne na al'umma, kasancewar al'umma a wannan lokacin tana fama da matsanancin talauci da yunwa. Abin da gwamnati ya kamata ta shagaltu da shi shine dawo da walwalar 'yan adam, ba rushe wasu gine-gine ba waɗanda ake ganin rushe gine-ginen dawo da aiki baya ne. Sai dai kuma a gefe ɗaya wasu daga cikin mabiyan gwamna ɗin da wasu daga cikin wato malamai suna ganin wannan aiki da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya ɗauko abu ne mai matuƙar kyau, kasancewar wannan gine-gine an mallaka su ne ba bisa ka'ida ba ga waɗanda aka mallakawa. Babu laifi ga hukuma don ta rushe. A jiya mun kawo muku shiri na musamman inda muka gabatar muku da huɗubar ɗaya daga cikin malaman ƙasar nan, Sheikh Muhammad Ibn Muhammad Ibn Aminuddin, wanda ya ainihin wato koyi martani ga sauran malamai waɗanda ke cin sabular hukuma, musamman Abba Kabir Yusuf, game da wannan tsari da ya ɗauko wanda ya kira shi da suna zallar ciyar da Kano gaba tare da gyara wato birane. To ai kuma muna tafi da jawabin ɗaya daga cikin shahararrun 'yan siyasa, Honorable Anas Abba Dala, inda shi ɗin ya yi magana akan wannan batun yana mai alakanta waɗancan gine-gine da cewa an mallaka su zuwa ga 'ya'yan gwamna da matansa. Hakan ce ta sa gwamnatin jihar Kano take ƙoƙarin dawo da waɗancan kadarori.
Anas Abba Dala na fito na ce gunda aka rushe da Daula Hotel da filin Sukwa da Triumph da filin Hajji Camp, billahi lazi zan haɗa ma da rantsuwa, billahi lazi la ilaha illa wa, duka wa'annan guraren na yayin Ganduje ne da matarsa. Ina goyon bayan yin wannan rushe-rushen, ba wani ɓarnar dukiya.
Me yasa kake goyon baya?
Yawa, dalilin abin da yasa nake goyon baya, dama kafin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf mu zo mu kafa gwamnati, ya faɗa za a yi ruguzau duk wanda gwamnatin baya ta je ta yi gini ba a kan ƙa'ida ba za a ruguce. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, da mai girma tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sai izo ya ɗauki Daula, sai ice ya yi gurin da za a dinga koya wa matasa sana'o'i. Da Ganduje izo sai ce to nan gun bai dace da gurin ba, sai ya asibiti. Amma Ganduje sai ise da gurin, suka je suka ibo mutane daga Fatakwal da Kalega, aka shiga ɗaki aka yi turanci a zuwan cewar sun siyo da wa'annan mutanen. Amma Ganduje da shi da matarsa da 'ya'yansa kafatan ɗungun nan su suka mallaki. Haka magana take a Triumph, haka magana take a filin su kwa, dukkanin wannan gurin su suka mallake shi, amma a zuwan sun ba 'yan kasuwa.
Amma batu ake na cewa akwai buƙatar a yi zazzafan bincike kafin a tabbatar da wannan magana da kake faɗa. Anya kun an yi bincike an tabbatar da haka kuwa?
A to ba gwamnati bace ta zo, wani ne ni da kai muka ruguza? Ai gwamnati ce take zuwa da jami'an.
Ma'ana ita gwamnatin ta yi bincike kafin ta tabbatar.
In ba ta ba za ta yi. Sai da aka bincika aka gano kaf wa'annan kadarorin gaba ɗaya na 'ya'yan Ganduje ne. Duk gunda, hatta da gunda suke cewa filin su kuwa, akwai gurin tsohon advisor mai ba gwamna shawara TM Bashir, shine mai ba gwamna shawara akan harkar lokacin Malam Shekaru, mai ba gwamna ofis ne na mai ba gwamna shawara akan harkar siyasa jam'iyyu. Amma suka je suka ɗauki ɗansa Abba ɗan gidan Ganduje, yanzu aka ya mai da gurin yin motsa jiki da biki nan gaban gurin filin sukwar.
Maganar
Babansa kuma Ganduje akwai gadin yana nan a jikin wani hotel, gadin katon gadin ya haɗe shi ma ya ƙara tura shi gidansa.
Da haka ai gwamnati ce ta zauna ta yi bincike. Yau kuma duk guraren nan da suke siyarwa,
Amma kwana nawa da rantsar da gwamnatin da har zaka ce an yi binciken da ya kamata?
to ko minti 10 aka yi da rantsar da gwamnati, akwai waɗanda aikin su kenan su zauna su yi bincike.
Ko sati fa bata yi ba.
Ai bincike ne, harka ce ta ilimi ta zamani. Yaro yanzu sai ya binciko ma abin shekara 100, sai ya danna waya tar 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 sai ya gano ma abu, bare gwamnati. Dan haka gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf bincike ta yi, ta gano dukkan waɗannan kadarorin duk na 'ya'yan Ganduje ne da shi da matarsa. A tunanin su wai ai yanzu sun zo sun siyar, sun ba wani, sun ba wani. Dama yadda suke, sai a kirawo Ibrahim, Ibrahim zo, za mu baka rumfa ɗaya a nan, a baka miliyan 2, amma da sunan kai aka ba, amma ragowar rumfunan guda 500 duk sun kwashi. Abin da suka yi dukiyoyin Kano kenan. Dan haka al'ummar jihar Kano, duk wanda ka ji ya ce baya goyon bayan wannan ruguzau din, dama tun asali bai goyi bayan zuwan Abba Kabiru Yusuf.
To amma me A'a, akwai waɗanda sun zaɓi Abban ma da kuma ba sa goyon bayan wannan tsarin.
Ba wani wanda kaga, ba wani wanda yake, ba wani wanda ya zaɓi Abba, domin tun kafin ya zaɓi Abba dama an gaya mar za a yi. Da haka irinmu da muka zaɓi Abba muna munna, kai muka rusa Gandujan ma bare abin da ya gina.
A wai ai su wa'ancan gine-gine an ce jihar Kano ce, jihar Kano ce za ta amfana da su ai.
Shi kansa fa Gandujan fa rusa shi muka yi, bare wani abu da ya gina. To ai kaga me amfana jihar Kano? Ganduje da shi da 'ya'yansa su kaɗai ne 'yan jihar Kano.
A misali ba shaguna aka yi ba aka sai aka ba da su haya ga 'yan jihar Kano.
Ya je ya ɗauki plaza plaza a sunan an ba wa 'yan canji, nan ku gaba ɗaya mallakin 'ya'yansa ne, mallakin matarsa ce da 'ya'yansa da shi. Sun tafi filin sukuwa, filin sukuwan da tun zamanin marigayi sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero aka yi shi. Sun je sun kwashe gurin, ya je sun siyar, nan ma sun mallaka kansu.
Wai wa'annan mallaka kansu da kake magana, kana da hujjojin da kake faɗa haka?
To gashi ga hujja. Yanzu gashi nan yau mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf ije ƙwace asibitin Hasiya Bayero da kanin Abdullahi Abbas, shi kuma nan ya ci ganima.
Ganima kamar ya?
Ganima ce ai abin da suka mai da kayan Kano ganima kawai. Za mu tafi bari mu yi ta more yaƙi.
To yaƙi aka je ko me?
Ai yaƙa Kano aka yi, ai group suka yi, suka yaƙi Kano da al'umma Kano. Shine Allah ya taimake mu da Gandujan da mutanensa, Allah ya taimake mu muka ruguza su. Yanzu kuma mun ruguza Ganduje, ina abin da ya gina? Wannan gine-ginen ƙarya, gine-ginen zalunci na rashin mutunci. Duk inda kaga al'ummar Kano suna goyon bayan wannan ruguzo da ake. Yanzu Haji Kyam, ka je ka ga irin abin da suka yi Haji Kyam, gidan alhazai shekara da shekaru gaba ɗaya suka je suka kai 'yan karota, aka kai ma 'yan sanda, aka ruguje Haji Kyam gaba ɗaya. Amma daga shekaran jiya zuwa yau Haji Kyam ta dawo hayyacinta.
Shi tsohon
Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ji da an ruguza guraren da suka mallaka kansu.
gwamna kafin ya tafi yana batun cewa ya yi haɗin gwiwa ne da 'yan kasuwa domin ƙara inganta harkokin kasuwanci a jihar Kano, ya sa ya yi waɗannan abubuwa da ku kuke ganin ba daidai ba ne. Anya ba za a yi muku kallon wasu mutane waɗanda ba sa son ci gaban jihar Kano ba kuwa?
A to ya haɗin kai da 'yan kasuwa mana, su a 'yan kasuwar? Ina 'yan kasuwar? Ai babban 'yan kasuwa su ne wa'annan 'ya'yan nasa su je Legas su ebo wasu su zo su zaunar da su a hotel, a zauna a gyaggyara takardu, sai a ce an haɗa kai da wasu 'yan kasuwa. Wannan ɗan kasuwa ka taɓa ji an ce an ba shi guri? Duk waɗanda suke musu frontin ɗin ma mun san su. Ai sai a zo a ce Malam Sani, kamfanin Sani Nigeria Limited, sai a fitar mu da shago guda 100 da sunan nasa ne, nan kuwa gaba ɗaya 'ya'yan Ganduje ne suka mallaki. Abin da suka yi dukiyar Kano kenan, abin da suka yi al'ummar Kano kenan.
SA, kana da hujja akan wannan magana? Harshen ka fa alƙalinka.
Wacce hujja? To su kai ni kotu mana.
Za ka iya kare kanka?
Duk wanda ice wannan abin da na faɗa, wannan kadarorin da Abba Kabiru Yusuf, gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta ruguje ba gurin 'ya'yan Ganduje ba ne da matarsa da 'ya'yansa, ya kai ni kotu sai in fito da hujjar. Ai yanzu ma ina da hujjar. Duk wanda ice ba gaskiya ba ne, ko a masoyinsa Gandujan, ko a 'ya'yan Gandujan, ko matar Gandujan, ko jikokin Gandujan, ko wani masoyin Gandujan, ni Anas Abba Dala na fito na ce gunda aka rushe da Daula Hotel, da filin sukuwa, da Triumph, da filin Haji Camp, billahi lazi zan haɗa ma da rantsuwa, billahi lazi la ilaha illa wa, duka wa'annan guraren na yayin Ganduje ne da matarsa, su suka mallaka kansu da yaransu. Da haka bai kamata a bar su ba. Al'ummar Kano kowa yana daƙi. Da suka sai da kyam sai su to su ce mun tafi Kura mun gina asibiti ko mun gyara makaranta da wannan kuɗin kyam ɗin. Sai su tafi sun sai da Triumph.
Baka ga manya-manyan gadoji da aka yi ba?
Sai su tafi sun sai da Triumph, sai su ce mun tafi Albasu Mun gyara musu asibitinsu, mun gyara musu ɗalibai. A lokacin da suka je suna sai da wa'annan guraren saboda rashin mutunci, magani na naira 20 a asibitin Kano kan babu, babu ruwan sha, ba magani, babu komai, amma sun iya sai da billions billions su zuba aljihun su tafi. Shine yanzu kuma wasu marasa mutunci sun haɗa kai da haɗe-haɗe, shine ake zo ake kallon mu ake cewa ana asarar dukiya. Wace asarar dukiya? Dama dukiyar Kano ce. Daula Hotel ɗin nan da kake gani, lokacin da za su ruguje ta, injin da yake girgiza Daula Hotel tun Audu Bako. Su dawo mana da ginin Daula Hotel mana.
Amma ba zamanantar da shi aka ce an yi ba.
Ai da Kwankwaso i makarantar koyon ayyuka, in ma kana gaba da abin da i, sai ka ce to wannan gurin ni na mai da shi asibitin yara, Triumph na mai da ita asibitin karɓar mata. Haka ake yi. Yanzu inda Abba ya zo ya tadda Triumph asibiti ne zai rusa, inda Abba ya zo ya tadda Daula makaranta 'yan mata ce zai rusa, inda Abba ya zo ya tadda Haji Kyam zuwa kuka gyara, kuka yi musu ɗakuna, kuka yi musu ajujuwa, kuka yi musu komai, Abba zai rusa? Amsa ita ce ba zai rusa ba. Amma gaba ɗaya muka zauna aka bincika kaf wa'annan guraren duka na 'yan Ganduje ne. Kuma madalla al'ummar Kano suke yi da aka rusa, kuma za a ci gaba da rusa, ba fa daina aka yi ba.
Za a ci gaba.
A ƙwarai kuwa, a madadin gwamnatin jihar Kano nake gaya wa al'ummar jihar Kano da ma na ko'ina, a madadin mai gida ƙwarai da gaske, ɗaya tankar da dubu, za a ci gaba da rushe-rushe.
Cewa za a ci gaba da rushe-rushe.
Yanzu za ka ba Ƙofar Wambai, idan ka ba Ƙofar Wambai ka je ka ga babban layin Ƙofar Wambai yadda aka yi wa talaka.
To ai wasu suna cewa mai da Kano baya ake yi.
A to a tun yaushe aka mai da ita baya? Ai yanzu ne ake kwato Kano din ma daga bayan da aka mai da ita.
Da wayannan rushe-rushen.
Da wannan rushe-rushen shine ake kwato wa al'ummar Kano haƙƙinsu ake damu. A yanzu duk inda ka bi mutumin Kano munna suke, baka ga yara abin da suke faɗa ba? Mai kwano ya samu kwano, mai rodi ya samu rodi, kowa ya samu abin da yake.
To amma wasu suna ganin kamar an mallaka wa mutane abin da bai kan zama halaliyarsu ba.
Eh, su da suka mallaka kan halaliyar su ce. Kana da haƙƙi a matsayinka na ɗan Kano, ina da haƙƙi, Rabi tana da haƙƙi, Talatu tana da haƙƙi, Asabe tana da haƙƙi, ɗan Jummai, ɗan Ladi, Lado, duk muna da haƙƙi. Su suka mallaka kansu, ya mallaka 'ya'yansa. Shi Ganduje shi kaɗai ne da shi da 'ya'yansa 'yan Kano? Kai, kowa yana da haƙƙi suka mallaka kansu. Don haka batun cewar ma mutane su ai ba a ma fara komai ba ma a Ruguzau, kuma muna goyon bayan Ruguzau, kuma Allah ya taimaki Abba Kabiru Yusuf. Duk wanda aka gina na zalunci, na rashin mutunci, cikin yadda Allah sai Abba Kabiru Yusuf ya je ya ruguza shi, kuma muna goyon baya.
Haka aka zanta da Honorable Anas Abba Dala, duk wanda ya saurari jawabansa da rantsuwar da ya yi da yadda ita gwamnatin Kano ta ci ƙuduri akan wannan abin, zai gano cewa akwai abin da wato kamar yadda shi Malam Muhammad ya faɗa, akwai abin da ake kira da mai ɗaki shi ya san inda ɗakin yake masa yoyo. Idan ta tabbata cewa akwai wasu kadarori na gwamnati, wata gwamnatin wacce ta, a misali gwamnatin da ta gabata ta mallakawa kanta, gwamna ya mallaka kansa ko ya mallaka wa 'ya'yansa, ba shakka hurumi ne na gwamnati kuma abu ne mai kyau da ya kamata gwamnati sabuwa ta samu goyon baya a kai na ta dawo da wannan kadarori ƙarƙashin wato ko gwamnati. Sai dai kuma har yanzu mutane da dama na ganin ko da an mallaki waɗancan gurare ba bisa ka'ida ba kamar da shi Honorable Anas ya faɗa, to amma kuma ba rushe ginin ne kawai zai zama maslaha ba. Karɓe ginin, gwamnati tana da damar da za ta karɓe a matsayinsa na ginin gwamnati ta wasu muhimman abubuwa, domin rushewa ɗin wani nau'i ne na wato asarar dukiya. Duka dai haka mutane ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da wannan batu. Game da abin da Honorable Abba Anas Abba Dala ya faɗi na cewa waɗannan yara da suke ɗiba ganima sun ɗauki arzikin jiha, su ma 'yan jiha ne, ba shakka wannan magana ce gurguwa. Wannan daidai yake da ba da fatawar mutumin da yake ɗan ƙasa ne saci kayan gwamnati saboda shi ma yana da haƙƙi gwamnati bata sauke ba, ko kuma a ɗauke shi aiki ya ƙi yin aikin ya riƙa cin kuɗin da sunan cewa shi ma ɗan ƙasa ne yana da haƙuƙuwan da gwamnati ta take masa. Duk wannan yana cikin abin da wato ko bai kamata a ba da fatawa da halastansa ko a ce ya yi daidai ba. Hakan ce ta sa aka zakulo wani tsohon fefe na bidiyo na ɗaya daga cikin malaman ƙasar nan, Sheikh Umar Sani Fagge, inda yake martani ga matasa yana mai ja musu kunne akan ɗibar kadarar gwamnati yayin da take rusau ko wani guri da aka gina ba bisa ka'ida ba gwamnati take rushewa, mutane su zo suna ɗiba da sunan ganima.
Za ta rushe ginin wani, kaga 'ya'yan musulmi da suke su kwashe bula. Duk wanda ya ci ya ci wuta balbal. Muddar ya shiga kabari wallahi bai sai kwanta ba. Wannan likafani sai an cire shi, ko dan uban waye shi. Kuma ubansa ba zai karɓe shi ba, uwarsa, duk mutan Najeriya bai san karɓe shi ba ranar. Domin alhakamu al'adal hannunsa za shi. Dukiyar wani ce sai ya biya, in ya ciri rodi sai ya biya. Iyaye sun bari.
To yan uwa, kamar da kuka saurari jawaban Honorable Anas Abba Dala, ba shakka kamar da muka faɗi a baya, matuƙar an mallaka wasu mutane wannan gurin ba bisa ka'ida ba, ko kuma wasu mutane sun cefanar da gurin sun sa kuɗin asusun su, abu ne da ya kamata sabuwar gwamnati ta yi bincike ta tabbatar da shi. Sai dai duka waɗannan abubuwan suna koma ne zuwa ga wato gaba me kotu za ta ce, me ya kamata a yi, domin irin waɗannan abubuwan idan sun faru za ga ana samun shari'a tana gudana tsakanin gwamnatin da ta yi wannan aiki da su waɗanda aka rusa waɗannan kadarori. Ƙarshe gwamnati idan ta gabatar da hujjoji da dalilai da suke tabbatar da cewa waɗannan kadarori cefanar da su aka yi, to haƙƙin kotu ne ta san hukuncin da za ta yi, ko dai na tuhumar waɗancan su da waɗancan kuɗaɗe domin a mayar da kuɗin ga waɗanda aka rusa waɗannan gine-gine, ko kuma ta yi wani hukunci wanda doka ta tanada a tsarin mulkin Najeriya. To duka dai waɗannan abubuwan abubuwa ne da ba su yi wa da yawa daga cikin mutane daɗi ba, musamman waɗanda abin ya shafa da wasu da ake ganin wato ko sun zuba wannan guri haya ma kawai suka kama, ba su san hau ba su san sauka ba, an rushe gurin an kwashe musu kadarori.
Wuraren da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarni aka rusa sun hada da otal ɗin Daula da rukunin wasu gine-gine a kan titin Race Course da kuma wasu a Hajj Camp, a wani mataki da gwamnati ta ce dawo da martabar Kano ne kamar yadda aka santa a baya. To sai dai a cewar Injiniya Rabi'u Sa'id, ɗaya daga cikin kamfanonin da suke aiki a Daula Hotel, ya ce yarjejeniya suka yi da gwamnati ba da ka suka yi ba.
Ai yarjejeniya ba ta ƙarya, takardu ba sa ƙarya, kuma abin da kai a ƙasa a rushe shi ba ƙarya. Duk takardun mu suna nan a ɗaure, a mun ɗauki hotunan mu tuntuni sanda muka karɓi wannan guri da irin ayyukan da muka yi da abin da muka kashe a wannan guri wanda ya tafi biliyoyin naira. Mun kuma umarci lauyoyinmu da su gaggauta gabatar da ƙara a gaban kotu ta tarayya domin a yi mana haƙƙinmu da tozartawa da aka yi mana.
Gwamnatin Kano dai ta ce wuraren da ta rushe ɗin wurare ne da tun farko aka tsara cewa na jama'a ne. Sanusi Bature Dawakin Tofa shine sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano.
Jihar Kano ta kai matakin da gurin da zaka shakata ma da filayen da idan wani al'amari ya faru na agajin gaggawa babu su. So saboda haka irin waɗannan gurare amfanin su shine ya zama suna ƙarƙashin ikon gwamnati domin a ci gaba da yin abin da aka ƙirƙire su dan shi. Duk gurin da aka ce wannan guri guri ne na al'umma da yawa da sauransu, ba za ka je ka shigar da harkokin kasuwanci a cikin wannan gurin ba, domin guri ne na shaƙatawa da motsa jiki. Saboda haka ba kasuwa bace, kuma bai kamata a yi shaguna a mai da ita kasuwa ba, domin ya kamata a ce akwai gurare da aka ware a tsarin taswirar jihar Kano domin yin kasuwa da kuma guraren da aka ware domin yin wasu abubuwan da suka shafi masallatai, makarantu da guraren shaƙatawa da dai sauransu.
Masu gine-ginen dai sun ce gwamnatin Ganduje ce ta gayyace su, kasancewar duk duniya ana iya shiga yarjejeniya da gwamnati da 'yan kasuwa don samar da wani abu na ci gaban al'umma.
Muka ce to shikenan, muka zauna muka lissafi, muka ce za mu gina muku hotel mai tauraruwa 5, wato 5 star kenan a wannan guri, ɗaki 90 za mu miƙa muku shi ɗan gurgum, mu kuma abin da ya rage na fili za mu amfani da shi wurin gina gidaje da kuma wannan mall. Aka zauna aka yi signing ɗin agreement a gaban kowa da kowa, wanda yake yarjejeniya ce muka tsakaninmu da gwamnati, wanda yake ya kamata a ce in dai ka jami'a ko da mutum ne kai ba da gwamnati ba, ya kamata ce ya zauna ya aminta da wannan jeje kuma ya tabbatar cewa karasar da ita. To amma mun ɗauka da cewa mun yarda idan an yi sabon gwamnati na iya zuwa ta ce to za ta yi bincike ko za ta duba ta ga aka yi wani abu, a kira a duba, suna da damar yin wannan. Amma dai shi yarjejeniya yarjejeniya ce, amma kana da dama ka ce za ka duba ka wasu irin yarjejeniya aka yi kuma me ya sabawa kai ra'ayinka ko kuma ya sabawa tunaninka akan wannan jiha. To duk ba a yi wannan ba, ba a kira mu ba, ba a duba takardun mu ba, aka zo aka aiwatar da wannan danyen aiki.
A nata ɓangaren gwamnatin Kano ta ce kowa yana da dama da 'yancin zuwa kotu idan bai gamsu da abin da suka yi ba.
Ai magana gaskiya ba raya waɗannan gurare aka yi ba, illa kashe su aka yi, kuma gwamnati ta fi kowa sanin an raya guri ko an kashe guri. Wannan ba abu ne boyayye ba. Batun zuwa kotu, a gwamnatin demokuraɗiyya muke yi, babu wanda za mu hana zuwa kotu, kuma ita kotu ai tana yin aiki da hankali ne. Saboda haka duk mai son zuwa kotu zai iya tafiya kotu. Ita dai gwamnati ta riga ta yi abin da ya dace a daidai lokacin da ya dace, kuma babu wani dalili da zai sa wannan aiki ya dakata.
Gwamnatin jihar Kano dai ta ce wannan aikin rushe gine-ginen da aka yi su walau a masallatai ko asibiti ko makabarta ko wuraren shaƙatawa na gwamnati so mun taɓu ne, kasancewar za ta ci gaba da yi har sai ta dawo da ainihin taswirar jihar Kano. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana maslaha cikin wannan batu, ya sa a samu daidaito, a samu fahimta. Ya Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.